Na kissan Khadir da Musa, cewa suna cikin wannan kwale-kwale, sai wani asfur, ɗan tsuntsu ya zo. Ɗan tsuntsun ne ya zo a gefen wannan kwale-kwale, ya zakwaci ruwa, ya ɗan sha ruwa. Kun san zakwata suke yi ko? Eh? Ya tsakuri ruwa. Ya tsakuri ruwa. Sai Khadir yake cewa Musa, to ilimina da ilimin kan nan, iliminka na shari'a da ilimi na sanin ilimin gaibu, to kaman wannan ɗan ruwan nan, ɗigon ruwan nan da ɗan tsuntsun nan ya sha a tekun ilimin Ubangiji, abinda Allah ya ba ku, wa ma utitu min al-ilmi illa me? Illa qalil. To tunda ma ilimin mu dan haka yake, da mu da ilimin annabawan dan haka yake, da mu da ilimin sanin ɗabi'a dan haka yake, to ina ma kake da wani abu yake kana alfahari kana da ilimi? Wani ilimi kake? Shi sa duk kuka ga mutum na alfahari da ilimi, ko sa abin da Allah ke mishi, wallahi sai Allah ya nuna muku katon jahili ne, domin zai je ya kwafta wani kwafta ka ce kai da ma kai shiru da yafi ma. Allah ya kwafsa. To wani ilimi? Ai tawadu'i ake yi da ilimi. Shi yasa har ma ka ce wallahu a'lam, komai kai magana ka ce wallahu a'lam. Rasul yana cewa wallahu a'lam. Saboda ka ba alfahari da ilimi. Sannan kuma ilimi kamar da'ira ne, ka san wani baka san wani ba, ka san wani baka san wani ba, wanda ka sani ma dan kaɗan ne. Saboda haka a ba alfahari da ilimi. To ilimin addini muke magana, ba ilimin ɗabi'a ba. Ilimin ɗabi'a annas fiya siwasin a cikin shi, domin Rasha na yi, Amerika na yi, duk wanda yi, ko mu yanzu muka sa ilimin ɗabi'a za mu iya yin shi. To amma ilimin shari'a musulunci fa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba. Duka al'umman Muhammad sallallahu alaihi wasallam za ta shiga aljanna illa man aba, sai wanda ya bai so. Qalu ya rasulullah, wa man ya'ba? Ya manzo Allah, waye ko zai ki? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Duk wanda ya mun da'a zai shiga aljanna, kuma duk wanda ya saba mun to lalle ya ki. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ake kira shari'a, shine mai shar'anta abu, ta hannun shi ne shari'a take zuwa. Saboda haka in shari'a ka ta zo ba ta hannun shi wadda ta tabbata ba, to kai baka tare da shi. Balle kuma wannan abin ya sa ka raba al'ummar nan ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin abin nan shine ce ku haɗa kanku, kada ku bari bambancin fahimta yi. To abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma shahad falyuballigh ash-shahid al-ghaib, yake ga sahabbai wanda ke wurin nan yuballigh ash-shahid, yaje ya ga wa wanda yake baya na al-ghaib, fa innahu rubba muballighin yablughuhu man huwa aw'a lahu. So da yawa zaka ji labari, zaka ɗauki hadisi wurina, zaka ɗauki magana wurina, ka kai ta zura wurin wanda ya fi ka fahimtar ta, sai wanda ya nuna akwai fahimta. Addinin musulunci akwai fahimta, ba wai hadisai ko Qur'ani sake yake ba kawai ratatata, a'a, akwai fahimtar shi, faham. Shi yasa Allah ya ce falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi din wa liyunziru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. A ji a fahimci addini, akwai fahimta, akwai fikihu, yana da alatu na fahimta. To cikin sahabbai akwai ruwat masu ruwaito hadisai, amma cikinsu akwai fuqaha wanda suka fi su fahimta, wurin su ake mayarwa in ana zuwa fatawa. Sahabi ya je wurin sahabi yana neman fatawa, tare suka je amma yana neman fatawa, domin me? Wani afqahu min wani. Haka tabi'ai, haka tabi'i tabi'in. To sai muka samu a'immatul fuqaha, a'immatul fuqaha, shugabannin fuqaha.
Sun bayyana a zamanin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsarkake wannan zamani. Khairukum qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mutanen da suka fi alheri, komai alheri har a fahimta ga wayan ne ya kakkasa su. Saboda ka a wurin su ne ake ɗaukan fahimtar addinin musulunci. Duk fahimta da ta saba tasu to gurbatacciyar fahimta ce. Saboda haka abin da ake so, kamar yadda Allah ce allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Allah na yabon, yana bushara ga waɗanda suke jin magana amma mai fayattabi'una ahsanahu, kullum suna bi mafi kyawun wannan magana. Ulaika allazina hadahumullah, su ne wanda Allah ya shiryar, wa ulaika hum ulul albab, kuma su ne waɗanda suke da ƙwaƙwalwa da hankali da basira. Kullum magana ta zo ka bi ahsanahu, duk abin da ya zo maka yastami'una alquran, wanda suke sauraren magana, domin istama'a yana da bambanci da sami'a. Allazina yastami'una, wanda suke saurare, yastami' yana ke saurare, wa sami'a kawai ya ji. Ashe dole ka saurari magana kuma ka bi wanda tafi kyawu. To yanzu muna da mazhabobi guda huɗu wa'anda yake talaqqat al-umma bil qabul. Al-umma Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam qatibatan duka ta yadda wayannan hanya ne na bautawa Allah. To ba ruwanka da shigi-shigi a cikin su. Abu Hanifa an yadda da mazhabin shi, kowa ya yadda hanya ce in kai zaka bautawa Allah, kowa ya yadda da wannan. Malik kowa ya yadda hanya ce, mazhab ce, tana da asalinta, in ka bi ta zaka shiga aljanna. Haka Shafi'iyya, haka Ahmad bin Hanbal, mazhabin duk an yadda da su domin al'umma ta yadda da su. Bayan ta akwai wasu mazhabobi wanda indatharat sun ɓace. Mazhab na Layth ibn Sa'ad ta ɓace, Sufyan Thauri ta ɓace. Wayannan duka domin Allah bai musu albarkan da ya ma wayannan ba, saboda ta ɓace, ba wanda zai neme ka ma ka bauta da su. Az-Zahiriyya, Dawud Az-Zahiri yana cikin ɗaliban Shafi'i, yana da mazhab na Zahiriya. In ka bi zahirin abun kamar sun fi kowa gundarin riko da Qur'ani da hadisin, sun fi kowa. Domin an tambaye su aka ce annabi ya ce la yabulanna ahadukum fil ma'ir rakid thumma yaktasilu minhu, kada waninku ya yi fitsari a tafki sannan ya shiga tafkin ya yi alwala, ya yi wanka. Sai aka tambaye su aka ce to in ya zo da abokin shi fa, shi ya yi fitsarin, abokin bai fitsari ba, tunda an ce kada ya yi wanka, shi abokin nashi fa zai iya wanka da ruwan? Sai suka ce eh zai iya. Zahiriya kenan, baka san zahiriya ba kenan. To wannan ba hanya ba ce, al'umma ba ta yadda da zahiriya ba, amma wayannan mazhabobin guda huɗu an yadda da su. To in an yadda da abu, to duka komai kai ba ƙwanƙwanto ka ce wannan kuskure ne, wannan ba kuskure ba ne, har halas ya samu pass. Wannan da kuskuren shi da ba kuskuren shi yanzu ya zama addini, ka bi Allah haka ne. In kuskure ne Allah ya gafarta da kuskuren tunda Allah ya ce ya yarda. Kun fahimta? Amma a zuwa yi baya a ce a wannan ya kuskure nan, wannan ne gaskiya, wannan ƙara raba al'ummar nan yake yi. Wannan kuma bid'an nan Sayyid Sabiq ya fara yin ta a cikin littafin shi Fiqh Sunna, cikin muqaddimar ma ya ce a musulmai sun rabu mazhabobi huɗu, wai ya kamata dukkan su su dawo kan fiqhu na sunna. A'a, kamar ba sunna suke bi ba. Tayyib ya buɗe ya zo sai sunna ita ma ta rudar da shi. Daga baya wani ya zo ya yi itmamin minna da wasu abubuwa ya nuna a kai ma kai kuskure. To mun dinga kenan bitasalsul, mun dinga kenan wane ya kuskure, wane ya kuskure. Wannan ba hanya bace. Ilimin addini, inna ad-dina yusrun lan yushada ad-dina ahadun illa ghalabahu. Addini nan mai sauƙi ne, duk wanda ya matsa wannan addini sai addinin na yarin jaye shi. Saboda haka akwai mazhabobi guda huɗu, dukansu ingantattu ne, amma abin da aka ce ka tsaya a wadda ta zo maka. Domin Malik bin Anas an tambaye shi a gurza Muwatta a yaɗa ta Iraq da sauransu, ya ce a'a, su ma suna da ilimin da suka gada, kamar mutane su gada iliminsu. Ashe ilimi gadon shi ake yi, ilimi gadon shi ake yi. Mu wani ilimi muka gada a wannan ƙasa? Malikiya. To kada ku yadda gadon ku wani ya musanya muku da wani, domin me? Ita za ta riƙe ku gaba ɗaya. Sai malami Daga Maiduguri yana magana daidai da wanda yake Lagos, wanda yake Port Harcourt yana magana daidai da wanda yake Sokoto, wanda yake Kaduna yana magana daidai da wanda yake Kano. Maganar su ɗaya, hukuncin su ɗaya, domin mazhab suke bi. Amma in ka ce kowa a'a ya karanta nashi nassi, to nassin suna karo, kuma kowa na da nashi ta'wili, sai a rarrabu a yi ta faɗa. To shi yasa muke cewa a dawo a riƙe wannan mazhab. Wannan mutanen nan da suka yi ta ba mu fi su ilimi ba, kuma malaman da suka yi Musa da'a sun fi mu ilimi ba kaɗan ba, saboda haka mu tsaya a kansu. To cikin ilimin addini in an zo ga fiƙihu, fiƙihu ake magana, ba a ce riwayat na Qur'ani ba, ba a ce ahadith na tasihi ba, ba a ce lugha arabiyya ba, ana cewa fiqihu. Kuma al-fiqihu yadda malamai suka ce shine al-ahkamu shar'iyya al-amaliyya al-muktasab min adillatiha at-tafsiriyya, hukunce hukuncen shari'a al-amaliyya wanda ake aiki. Shi yasa da mutum ya zo ya ce zai bauta, bautan nan kuma akwai aikin gaba, fiqihu ya shigo. To kun ga kenan masu yin aikin ibada wanda yake aiki ne, fiqihu ne. To kullum fiqihu kuma da shi zuwa a'imma. To wannan littafin nan da nake muku magana, ya ƙul Abdullahi Badruddin Muhammad bin Abdullah bin Bahadir Az-Zarkashi, wanda ya mutu shekara hijira tana 794, a cikin littafin shi Bahrul Muhit fi Usul al-Fiqh ya kawo maganar usuliyin. Me suke cewa? Qala al-ulum anwa, ilimin shari'ar musulunci iri daban-daban ne. Ahaduha al-fiqh, shine fiqh. Yace wa huwa fannun alahida, wannan fanni ne daban keɓe. Ilimin fiqh fanni ne daban, shi ba mai cin gashin kanshi. Faman balaga fihi ghayata ma wasafnahu, in wanda ya isa ga iyakan haddin da muka ba da bayani game da shi, falahu an yuftiya, to zai iya fatawa. Akwai wani haddi in ka kai a fiqh zaka iya ba da fatawa. Wa in lam yakun ma'ahu min usuluddin, ko da bai da ilimin usuluddin, bai da ilimin tafsir, bai da ilimin me yake da suna hadis da sauransu, ko da bai da wannan ilimin, illa ma la budda min i'tiqadihi, sai dai abin da zama dole mutum ya sani dan aqidar shi, li yusahha imanuhu, domin ya gyara imanin shi. Shi yasa mai akhira ya ce awwal ma yajibu ala al-mukallaf tasihu imanihi. To wa thaniha ilmu al-usul al-fiqh, ilmi na biyu kuma na shari'a shine ilmin usul al-fiqh. Wa ma zala Ustaz Abu Ishaq al-Isfirayini yake cewa yaqul huwa ilmun bayna ilmain, wa ilmu al-fiqh, usul al-fiqh ilmi ne tsakanin ilmi guda biyu, la yaqwi fiqh dunahu, fiqh bai ƙarfi sai da usul al-fiqh, wala yaqwa huwa duna usul al-tauhid, shi kuma bai ƙarfi sai da usulin tauhidi. Usul al-tauhid shikenan, ilmi usul al-fiqh bai ƙarfi sai da kuma littafin Allah da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faka'annahu far'un li ahadihima, shi reshe ne ga ɗaya daga cikin ilimin nan, wa aslun li akhar, kuma asali ne ga ɗayan. Shi reshe ne ga littafi da hadisai kuma, amma asali ne ga fikihu. Fa yakhruju min hadha an naqul, saboda kaza mai cewa usul fiqh min jinsihi hatta la ko min jinsihi, daga jinsin shi ne, la budda min dammihi ilayhi, lakin la yaqumu dalilu dunahu, wani dalili bai tsayuwa ba tare da usul fiqh ba. Usul fiqh shike baka inda makaman malamai yake. Wanda ilimin usul fiqh ya fahimce shi, to ba zai yi mamaki ba an ce Abu Hanifa ya ce, zai ce eh, haza mazhabuhu, ba zai yinka munakasha shi ba ya ce haza khata wa laysa sawab, domin ya san inda ya ɗauko ilimin shi. Wato dalili bai tsayawa sai da shi. Wa salisuha, ilmi na uku kuma shine tafsirul Qur'an, ilimin tafsiri. Yace wa kullu ma tata'allaqu bil ahkam, duk abin da ya tattaru da hukunce-hukunce na fiqihu, al ahkam ash-shar'iyya al-amaliyya, falaysa dhalika min sha'ani al-mufassir, wannan ba sha'anin mai tafsirin littafin Allah ba ne, bal min wazifatil fuqaha wal ulama, wannan aikin fuqaha ne da malamai. Wa ma yata'allaqu bil wa'z, abin da ya tattaru da wa'azi, tsoratar da mutane wuta, kwadaitar da su aljanna, wal qisas da labarun annabawa, wal wa'ad da wa'adi, wal wa'id Wa'adi kuma, wato alkawalin da Allah ya wal wa'id da tsoratarwa, fa yuqbalu min al mufassirin, to ana karɓa daga mufassiri. Kun ga yawanci da yawa masu tafsirin nan, in dai ba faqihi yake tafsiri ba ko alim yake tafsiri, ana karɓan yanka maganan wa'azin tsoratar da mutane aljanna. Yanzu muke maganan jannatul firdaus, ake maganan wuta, ake maganan wannan. Amma me? Kada ya sa bakin shi a fiqihu ko ya karanta wata aya ya zo ya ce ai abun nan da ake na alwala kuskure ne. La, magana alwala ina ke samun ta? A littafin me? Ba littafin tafsiri ba. Warabi, ilimi na huɗu shine sunanin rasul, wato ilimin sunan da hadisa annabi sallallahu alaihi wasallam. La yuqbal min al muhaddithin ma yata'allaqu bil ahkam, duk abin da ya haɗu da hukunce hukunce to ba a karɓan shi daga malaman hadisai. Lannahu yahtaji, domin me? Shi hukunci, hukum, ba wai riwaya ba, yahtaju ila jam', ya kamata a haɗa dalilai da yawa, wa tartib, a jeranta dalilai, wa takhsis, a keɓe wayansu, wa ta'mim, a game wayansu. Wa hum la yahtaduna ilayhi, su wannan muhaddisin ba sa iya shiryuwa zuwa ga irin wannan aiki. Na aiki ne tukurun aiki, sai Allah ya fitar maka da jahabiza min ulama, manya-manyan malamai da aun min Allah, su suke iya jam' wa tartib wa takhsis wa ta'mim. Kuma Allah ya fitar mana da Malik, ya fitar mana da Shafi, ya fitar mana da Abu Hanifa, sun yi wannan an gama. Bayan Malik fa manya-manyan malamai ne ke karatu wurin shi fa. Ibn Wahab ya karanta hadisai, ya ce akthartu min al-hadis hatta hayyarani, har suka rudar da shi. Shekara 20 yana karatu wurin Malik, manya-manyan malamai. Saboda haka fiqihun nan ba na kowa ba ne. Dan ka ce haddatha fulan, haddatha an wannan ba shine mai da kai faqihi ba. Ba a ɗaukan fiqihu a littattafan hadisai, ba a ɗaukan fiqihu a littattafan tafsiri. Ina ke ɗaukan fiqihu? A kutubul fiqh. Shi yasa Abu Hanifa suna da kutubul fiqh, Malikiya suna da kutubul fiqh, Abu Hanifa suna, Abu Shafi'iya suna da kutubul fiqh, kowa na da nashi kutubul fiqh. Saboda haka in kana suka bauta Allah da fiqhu, dama Allah ya ce aje ayi fiqhun nan, an riga an daddale shi. Mai son sauƙi a addini, mu tsaya a littattafan fiqhu, insha Allah ba za mu ga abin da muke ba ma so ba ran tashin kiyama, sai abin da muke yarda da shi. To sun sauƙaƙe fiqihu. To tunda fiqihun nan yayi sauƙi, ashe addini yayi sauƙi. Dama addini sauƙi ake so yayi. To amma me? Akwai aiki a gaban mu, akwai aiki a gaban mu. Ya za mu ciyar da kanmu? Ya muka dogara akan waɗansu su ciyar da mu? Ya za mu ba kanmu magani? Yanzu magungunan nan fa duka wani suke yi. An gaya mun arewan nan gaba ɗaya kakaf ba masna'a da take yin magani, ba masana'a da take yin magani. Wai kuma ka zo ne in masana'a akwai authority wannan wajen guda 20 sai sun baka lasin. In ka gama da wannan kuma, ko ka san yadda Najeriya take, in ka gama da wannan sai ka tsallake wannan. In ka yaushe za yanzu Panadol ma sai mun yi importing din shi. Wai kuma shine a cikin halin nan muke rigima kan abin da an riga an sauƙaƙe, kawai bi za mu yi. A mun kwakwance fayil, mun ce mu sake tono ya ake alwala, ya ake taimama, ya ake sallah, wai ya ake abubuwa. Yaushe za mu iya? Mu ba mu iya wannan na rayuwar duniyar mu ba, arna sun danne mu, mun je mun buɗe abin da bai kamata mu buɗe ba. Saboda haka mun rasa wannan la ilaha haula wa la ilaha haula, shine muke gaya musu. Saboda haka mu shafa wa kanmu ruwan sanyi, mu kwantar da hankalinmu, jijiya ta kwanta, hankali ya dawo. Mu tsaya mu riƙe fiƙihun mu, mu koya mutane fiƙihu su bauta Allah, bi iznillahi za su ga aljanna da shi. To duniya fa, mu haɗa kanmu, mu haɗa kanmu, mu haɗa kanmu, mu tsaya mu yi noma, mu haɗa kanmu, mu tsaya mu taimaka wa ilimi. Yara da yawa ba su iya biyan makaranta, mutane da yawa sun kasa zuwa makaranta. Shine na wani yana cewa ku malamai kuna cewa a kawo tallafi a ba Alhaji. Ku gani, ku gani da fikihu ya tafi a ƙasar nan. Ko ba ku ji malamai na cewa a yi ma alhazai tallafi ba, a yi subsidy kan alhazai? Haji fa Allah ce walillahi ala nasi hijjul baiti, me ya ce? Man istata'a ilaihi, wanda zai iya ya je, wanda ba zai iya ba zauna. In za ka iya me ka je, in ba za ka iya ba fa zauna. Ya ce abin da ya kamata, a'a, education subsidy, yara da yawa an kore su daga university, daga polytechnic, da wani ma har secondary. Wallahi mun ga wani wanda ya shi duk suna gida.
Abinda muka so a yi subsidy education, domin wannan education shi ke mai da mutane mutane, kuma shi ne ke maganin wannan tarzoman mutane da kuke gani. Saboda haka muna kira gwamnati ta taimaka wurin education kamar yadda za ta taimaka wurin abincin mutane. Ba a wasa da yunwa. Ta shigo da abinci in namu bai isa ba, kamar yadda China ke shigo da shinkafa nata bai isa ba. To domin ka ce a yi don Allah, na ga mutane ba sa ji, to in ya ci ka ce a yi don China ta yi, sai ka ga an ce eh to ba komai. Allah ya shirya da mu. To an ce gawa nan ta zo, za mu yi mata sallah yanzu, kuma ga hadari ya taso. Allah ya ba mu damina mai albarka. Insha Allah sai gobe kenan. Bismillah, bismillah. Okay, to.
Sai Modibbo ya haƙuri.
Sai gobe insha Allah.